صادق الحق المبين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'ad, ya ikhwanil muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai alkhairi, mai albarka, mai fa'ida ga dukkan musulmi mu'mini. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkace mu, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu sa'a. Mun yi sanarwa tun da rana kan cewa da mu yi magana akan wani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka, ya batar da shi. Sai mu roki Allah subhanahu wa ta'ala mu ko Allah ya sare mana imanin mu, ya sare mana rayuwar mu. Wani ana mishi lakabi da wai ɗan jahannama. Ɗan jahannama musulmi ne, kafuri ne, ni dai bin gane ma mai alkiblansa ba. Dalili da ɗinsa ko maganansa so guda wani bawan Allah ya tura min, na saurara, iyakaci abin da na je ke cewa kar ka so annabi, kar ka so annabi fiye da mamanka. Mamanka ita ta haife ka, ita ta yi menene menene, ta yaya ka zo ka so annabi fiye da mamanka? Ko Kur'anin rubutun wani kato ne kawai, ta yaya ka zo ka dinga amfani da wannan rubutu na wani mutum kawai ka ce wai da ka bi rubutun Alkur'ani, Alkur'ani ma karya ne? To mutum da ya karyata Alkur'ani, ai sai ka mishi uzuri na kafurci ko? Kafuri ne wanda bai yarda da Kur'ani ba ko? Musulmi kan dai duk wani musulmi yarda da Kur'ani, amma tunda shi bai yarda da Kur'anin ba, to duk ya ce bai yarda da Annabi Muhammad ba, ba abun wani mamaki ba ne. To sai na ji cewa ai abun nashi ya wuce ma Allah, har ya taba Annabi Muhammad. Ya ce to har ya taba Annabi Muhammad? Ya ce to ai to a nan ma na je ya taba Annabi Muhammad, amma da a ce ya yarda da Alkur'ani, sai mu sai masa ai a Alkur'anin ne Allah ya ce me? Allah ya ce idan ka so ‘'ya'yanka da dukiyanka da iyalinka da iyayenka, ka fifita soyayyansu fiye da soyayyar annabi, baka da imani. Sai ga hadisi yake ce mana, annabi yake ce mana duk wanda ya so kansa fiye da annabi bai da imani. Sai mu ce watakila in bai yarda da hadisi ba, to yarda da Qur'ani. To Qur'anin ma ita karan kanta ma bai yarda da ita ba. To ai da kama wannan mutum ma kwata-kwata bai da amfani a rayuwa. Dalili ni in na mishi ganin kamar na mishi ganin wani mutum ne hankali. To sai dai tunani ba mamaki ko siyansa aka yi na kuɗi, maybe talauci ke damunsa, da Allah ya kiro masa halaka sai ya dinga faɗan wa'innan magana, ko watakila dalilin siyasa ko dalilin biya ma kafurai wata manufa ko Yahudawa ahlul kitabi ya sa ya fito yake irin wa'innan kazamin magana wa'inda ya kai munzilin a kama shi a kashe shi. Sai nake ji akwai wasu bayin Allah suka ce ko da dukiyar su zai kare sai sun ga bayansa. Wannan labarin shi ma ya iske ni kawai, sai na sake gani ai gashi nan ma an kona shi. Kan ce to ya Allah maybe editing, ya Allah gaskiya ne. In ka san maganar social media ba maganar yadda ba ne kai lokaci guda ɗaya. To in har an kashe shi fa, to an gama komai. Sai na posting an kashe shi, an kashe shi ya zo guri da dama a kan hakan ya tabbata. To sai hankali na sai ya kunta, duk wata zabura da nake da ni sai na ga na ɗan lafa. Dalili shine me? Na ga an kashe shi, damun ba wani abun da ya kamata illa a kashe shi, a kama a kona. In an kona na tokan ma a sa a cikin kogi ki tafi da mushriki. Mun san Allah dai ya sake hada shi, mun san da wannan Allah dai ya saka shi. Don dalili idan wani ma yake da ra'ayi ko watakila suna da yawa wanda aka ba su wannan, daga wannan yayi wannan sai wannan yayi wannan. To idan har sun ga abun da aka ma wannan, to idan an sha Allah rabbi da wani ba zai sake kiya ba in har yana son rayuwarsa. Wannan shine abubuwan da suke tafiya. Ni ban taɓa kula da wannan ba. Wani ɗan jahannama, ɗan jahannama, kwata-kwata ban taɓa haɗuwa da abun ko in karo da abun ba. Ina in ban manta ba, kamar jiya ke jiya mai ɗaki na take ce mini wai in searching mana ɗan jahannama. Ce wa ɗan jahannama kuma ni kuma me ina da jahannama? Da kashi na ce ni kan bai searching ɗan jahannama ba, kar ma ya ganin sa ma kar ya kawo matsala. Na ɗauka ko wani ɗan shirin fim ne ko wani karatun kwaikwayo yake, sai ban takura masa da tambayoyi akan tambayan ta mene ɗan jahannama ba. Sai kawai na ga an tura hannu babban shi ta Raddi akan Baffa Hunturu, kuna ta me ga wanda ya kamata ku raddi akan sa, ku fito ku yi magana, ku tsine mishi, ku zage shi, sai sannan gashi nan kun yi shiru, amma an taɓa maɗin shi. A'a, ni ban san ci ba ma, wallahi ban taɓa karo da abun ba, wallahi tallahi sai yau. Yau ne na kaf da abun, na karo da abun, na ce to in dai har na karo da abun, daga cikin baiwa da iyawa da kalamai da Allah ya ɗan sakura min, don yi ƙoƙari idan Allah ya yarda in ga na isar da takaitaccen sako. Sai na kuma Isa Ali Pantami ya yi kace-kace da shi, Gadon Kaya ya yi kace-kace da shi, Dr. Idris ya yi rugurgu da shi, Professor Alshek Professor Ibrahim Makari ya ga ya yi rugurgu da shi, Shatima Almiskin ya ga ya yi kace-kace da shi. To ai dai har wa'innan malamai manya-manya wa'inda Allah ya azurta mu da su a wannan kasa suka yi rugu-rugu da shi, suka yi kace-kace da shi, to idan Allah ya da ai mu kan ko ba mu yi magana ba ma kawai, illa dai kar mu fito mu yi taliki ne akan magana. Amma wallahi da na ga duka wa'innan sun yi bayani a kan shi, sun fito sun zabura, sun nuna kurewansu da yardansu akan wannan, suka nuna fushinsu da ɓacin ransu akan abun da wannan bawan Allah ya yi, abun sai ya faranta min rai, sai na ji na yi cool down, ji na sauka. To yan uwa, mu dinga kiyaye imaninmu, mu dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye imaninmu. Duk yadda kake so mutum ya shiryu, idan Allah bai shirya da shi ba, shiri'an ba ta hawa kan shi. Duk yadda kake so mutum ya shiryu, ba za ka ga annabi da Abu Jahal ba, da babbansa Abu Jahal da Abu Lahab ba. Babu yadda bai so su shiryu ba, amma da Allah bai hukunta shari'a a kansu ba, haka sun halaka. Kaga babu yadda ba za ka kai Annabi Ibrahim so baban ce shiryu ba, amma kaga dai shi ma Allah ya sa baban ya halaka. To don haka duk lokacin da kai sallah ka roki Allah ya tabbatar maka da imaninka. Duk lokaci kaɗan idan ka bibiyi wayannan maganan da wannan mutumin fasiki, kafiri, mujrimi, halakakke ya yi ɗin nan, to yakan iya canja tunanin wasu mutane da yawa wanda suke da ƙarancin imani a cikin rayuwarsu. Karancin imani ne zai kawo wannan. Idan ka ji irin maganan da yake yi kaza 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 ɗin nan, to wallahi wani duk wani wanda damun imani half half, wannan shi half ne, kamar wannan dangalalle ya dangala, kamar dangalalle nan wannan dan izala, to sai daga kai sai kawai ya riga da ya bijire ma al'amari. To don haka mu dinga roƙon Allah ya kare mu da imanin mu. Akwai hadisin da nuna annabi yake cewa duk lokacin da kai sallah ka roki Allah ya kare ka da munafurci da shirka, da kuma Allah ya tabbatar maka da imaninka cikin zuciyarka. Don wayannan abubuwan sukan iya shiga cikin rayuwar mu su dinga mu'amala da mu ba mu sani ba. Wannan shine abin da ya kamata mu dinga tunawa. Malamai, ku fito ku dinga bayani, ku dinga tsoratarwa game da mu matasa, ku dinga nuna mana alkibloli da ka'idodi da dokoki, menene musulunci, a fassara mana ayoyin nan yadda ya kamata, ba wai da ka murɗa su ka kai su wani guri da don biyan buƙatar kanka ba. Alkur'ani idan ka duba ayi rubutu ce, kalmomi ne na Ubangiji ta'ala. Kuma sa'annan Qur'ani baya samun karo, ba ka taɓa da samun Qur'ani ya samu karon kira'a da wani abu daban ba. Inda zaka san cewa Qur'ani nan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani in ka je Misra, ka je Saudiya, ka je Madina, ka je Egypt, ka je Sudan, ka je Ghana, ka je Malaysia, ka je Indonesia, ka je Pakistan, ka je Paris, duk inda ka je Qur'ani iri guda ne, babu inda aka kara aya ko aka rage aya. Amma idan ka duba littattafan Yahudu, akwai sabon alkawari, akwai tsohon alkawari, akwai sabon zumunci, akwai tsohon zumunci, akwai menene, akan iya samun karo a irin littafi da ya zo iri da yawa, sai ka samu saɓani a ciki. Amma Allah ya sani Alkur'ani ita kaɗai take da sai a samu bambancin kira'a. Kuma kira'an duk abun da take nufi guda ɗaya ne kawai. Bambancin kira'an da aka samu shi ma kawai ta lafazin kira ne da baki, amma fassaran da ma'anan duk abu guda ɗaya ne. Don haka mutum kawai ya fito ya zo ya ce dai ja da Alkur'ani a ƙasar musulunci, ƙasar Najeriya, a ce ba a ɗauki matakin gaggawa kansa ba, ai duniya za ta sa mana ido ma ta ga mu gazawan mu. Kasan musulunci ba kasan kafirci ba, ai ko a kasan kafirci ne fito yi wannan abu, dole a fito a je a yake shi, a kace shi. Ballantana a kasan mu nan, kasan musulunci, kasan mu, kasan albarka. Wannan ni duk abun da ya kamata in faɗa ko na shirya in faɗa, malamai sun riga da sun faɗa. Malamai sun riga da sun fito sun yi bayanai, sun yi sharhi, sun yi raddi. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna.
Mu ko mu roki Ubangiji Allah ya sare mu da imanin mu, ya kare mu da imanin mu. Wannan abun ni da ake da dan yi kira a ji kira na ko kira na isa ne kamata wayannan abubuwan da wannan mutum ya faɗa da samu a social media duk a shirye su. Barin sa social media illa ne, babu fa'ida a ciki. Kai, a shirye su a social media ma duk wanda aka gani ya sake yin post na shi ma a kama shi. Wannan ne shine shawari na da nake so in bar kan wannan abu. Duk wanda a shirye su, a yi magana a shirye, duk wanda aka ga yayi post nasu shi ma a kama shi. Don barin suna yawo a cikin al'umma, barin shi a kan network zai kawo illa nan gaba. Don daga jewa barin su rare ci to sai ka hankalin ka fara kama abin da ke faɗi. Sauraron irin wannan bai da fa'ida, bai da amfani. Wallahi sauraron irin wannan bai da fa'ida, bai da amfani. Rashin sauraron ta shine mafi alkhairi ga dukkan wani rayuwarmu. Biye ma wannan bai yi ba. Wallahi na zo da makamin yaki da nukiliyoyi da nake so in bumfa. Ai na ji an ce ma ya ɓuya, ya yi menene menene. To mu nukiliyoyin sai na ajiye su, na ajiye su sai gaba. Da na ga wa'innan mutane sun yi riga da sun gama da shi, ce to ai da wa'innan har sun ankara da shi, sun yi riga da sun gama magana a kan shi, to mu kuma ƙananan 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 almajirai a maganan mu ba lallai ba ne ta yi irin ta'asirai. Amma da a ce mu ne muka yi farkon magana, watakila maybe magana na tafi yin tasiri. Amma tunda wa'innan manyan malamai sun yi magana, to mu namu dai kawai tunda Allah ya sa mu ce mun ɗauki alkawari, to nan da mu cika alkawarinmu kuma mu faɗi ya abin da Allah ya sa da mu ya faɗi. Gaskiya dai duk wani mu'mini musulmi bai ji daɗi ba. Gaskiya social media tana da illa sosai, tana da alkhairi amma tana da illa. Irin wannan abun in ba albarkacin social media ba, ina da cikin kwana 2 ko 3 a san da ce? Ai ba zai yi ba wallahi. Ba za a san da wannan cikin kwana 2 ko 3 ba, hakan ba zai iya yiwuwa ba. Wannan abun ya ban takaici, ya ban haushi wallahi. Allah ya taimake mu, Allah ya sare mana imanin mu, Allah ya kara mana albarka, ya kara wa musulunci daraja, ya kaskantar da kafirci da kafirai, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. In wanda ya ba da gudumawa akan wannan abun saboda tozarta musulmai da musulunci, ya Allah ka tozarta shi. Ya Ubangijin Allah ka tozarta shi. Duk wanda ya ji daɗin wannan abun cikin musulmi ko kafiri munafiki, ya Allah ka haɗa da shi, shi ma ka tsine mishi. Al'inu dukka hubbu jami'i wanda suka ji daɗin wannan abun, Allah ka tsine musu. Wanda ya ba da gudumawa ko ya taimako ko aka yi shawara da shi akan wannan abun, baki ɗayan su Allah ka mana maganin su. Duk wanda ya ɓata wa musulmi mu'mini rai gurgudun ƙwayar zarra ko ɗigon zufa akan wannan abun da wannan bawan Allah ya, Allah ka saka mana. Allah ka nuna musu aya tun daga nan duniya. Allah ka wulakanta su. Allah ka hana su jin daɗin duniya. Allah ka hana su jin daɗin lahira. Ya Ubangijin Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da annabinka, muna tawassuli da ruku'u da sujud, muna tawassuli tun daga alwala. Ya Ubangijin Allah, ka tozarta su. Wannan shine addu'a da za mu yi. Wannan abun yayi kama da kungila. Ni a fahimta na yayi kama da kungila ne. Wannan maganan ba maganan wani ba kungila, kungila aka ba bawan Allah. Watakila maybe ko kungila ko Allah yakan fitar da mutum a lokacin da yake so. Idan ka dube shi, ai ba siffan jahili ba ne, kuma siffan babban mutum ne, kamar mutum mai hankali, kamar ustaz ustaz hakan irin su Shehu Dan Anti ne watakila maybe, wanda duniya da iya ba su kuɗi akan duniya ta faɗi duk abin da suke so. Al'umma annabi ta mutu fa, ka kiyaye abin da za ka ɓata musulunci rai. Kana musulmi mu'mini, ka tabbata akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai ukuba, amma kai baka da wani abu illa ka ɓata musulunci rai. Wajen tsoron Allah, imanin mu, mu gyara zuciya mu. Duniya ba gurin tabbata ba ne, lahira ita ce madawwama. Mu kuma duk abin da ake faɗa mu zai iya tabbata. Mu dakata haka, mu yi sallah, lokacin sallah yayi. Bayan mun gama sallah, da mu zo mu yi karatu akan azumi ta kusa, akan sharɗoɗi da ka'idodi na kama azumi. Mun taɓa yin karatun a baya, amma mu da mu sake maimaitawa saboda wadda bai ji bai ji, wadda ya sani ya gera, wadda yake shirye ya kara shirya, wadda bai shirya bai kara shiryawa. Rana a ta yau da in Allah ya samu cikin masu lafiya, muna cikin masu yin azumi, Allah kuma ya nuna mana, Allah ya ba mu lada, Allah ya ba mu ikon aikata shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.